الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a makarantarmu ta tsakanin magariba da isha, cikin karatunmu na kwana 3 a sati, cikin littafanmu masu albarka, kwana 2 littafin Imam Bukhari, Aljami'u Sahih, wanda ya fi shahara da Sahihul Bukhari. Sai kwana na uku karatunmu cikin fiqhu, littafinmu na Muqaddimatul Izziya. Yau kwana na biyu muna cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari. In ba mu manta ba, muna ne cikin Kitabus Salah, kitab na 8. Sannan a ajiya babu mu na ƙarshe shine babin taqadi wal mulazama fil masjidi, babi na neman biyan bashi a cikin masallaci. Idan kana bin mutum bashi ko ka haɗu a masallaci, za ka iya tambayarsa bashinka ko ba za ka iya tambayarsa bashin ba? Jiya mun ji a cikin karatunmu na jiya, Imam Bukhari ya sa babi na musamman wanda ke nuna halaccin haka. Kuma a cikin mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa baki mai albarka cikin magana ta biyan bashi tsakanin mai ban bashi da mai biyan bashi. Mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mai ban bashin cewa ya yafe rabi, kuma ya ce ya yafe. Shi kuma wanda ake bi bashi, Annabi ya ce to ya biya rabi. Aka samu sulhuntawa a tsakani. Hadisin dai shine mai namba 457. Kaga kenan babu mu kuma shine babi na 71. Kaga kenan yau zai zama babi na 72. Hadisi kuma lamba hadisi zai zama hadisi mai lamba 458. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya, ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsirar mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi a ciki, ya cire mana riya cikin dukkan ayyukanmu, kuma ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. A ci gaban karatunmu sai malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Babu kansil masjidi wal tiqatil khiraqi wal qaza wal idani. Shine kan babinmu na yau insha Allah. Babin wanda yake magana akan abin da ya shafi tsabtace masallaci. Abin da yasa Imam Bukhari ya matsa da magana akan abin da ya shafi masallaci, saboda muhimmancin masallaci. Wani wuri ne mai tarin albarka wanda Allah ta'ala ya sa aka tanade shi don ganawa da shi a cikin santa ce ta ganawa da Allah ta'ala. Shi yasa gurin yake da daraja ta musamman fiye da sauran wurare. Shi yasa ma in muka duba a masallatai gaba ɗaya kaf na duniya, babu masallatai kamar guda uku wajen daraja. Mai daraja ta farko shine masallacin Makka na haram, Baitullahi Haram. Na biyu Masjidun Nabawi Sharif, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Masallaci na uku a kadari shine masallacin Baitul Maqdis, masallacin Qudus. A falala masallacin Makka na haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za ka samu zuwa ka sallaci, kai sallah a ciki, ka yi sallah raka'a biyu, ko ka yi sallar azahar, ko ka yi magariba ko isha, ko ka yi asuba ko azahar ko la'asar a masallacin harami na Makka, to ana linka falalar ta zama ta fi sallah 100,000 a wani masallacin da ba shi ba. Ma'ana asuba ɗaya a cikin harami ya fi asuba 100,000 na kowane irin masallaci.
Na garin. Haka masallacin Annabi da ke Madina al-Munawwara, shi kuma falalarsa idan kai sallah a ciki, to ya fi falalarsa ya fi sallah 1000 na masallacin da ba shi ba. Mana inda za ka yi sallah raka'a biyu na asuba a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya fi asuba 1000 na wani masallacin da ba shi ba. To kaga wannan duka falala ce ta masallaci. Sannan masallaci na uku, Baitul Maqdis, masallacin Qudus, shi kuma in kai sallah a ciki, falalarsa ta fi sallah 500 na masallacin da ba shi ba. To haka Allah ta'ala yi wa masallaci irin waɗannan falala. To shi saka Imam Bukhari ganin yadda masallaci yake da girma da falala da kuma karamci, shi yasa sai yake kawo abubuwan da ya halatta a ciki da abubuwan da bai halatta ya a cikin masallaci ba. Shi ne a nan sai Imam Bukhari ya kawo babu, ya ce na kansil masjidi, na share masallaci. Ana so a tsabtace masallaci, kar a bar masallaci da kura, kar a bar masallaci da datti. Shi ya saka ma a shar'ance shari'a ta ce ku nisantar da mahaukata da yara ƙanana daga masallaci. Ba a son a bari mahaukaci ya shiga masallaci, ba a so kuma a bari yara ƙanana suna shiga masallaci. Wannan shari'a duka ba ta yarda da haka ba. To sai ce kanasul masjidi, share masallaci, waltiqatil kiraki, da kuma tsince kirak, ɗan kyalle-kyalle haka da aka zubar a masallaci, walƙaza, da kuma share ƙazanta da ke masallaci, wal'idan, da tsince tsinkaye da ke cikin masallaci, tsinke na maina ko tsinken tsintsiya da aka zo shara ya kakkare ya zuba a ciki, to shi ma ba a so a bar shi a masallaci, a ɗebe shi, a share shi, a fita da shi, ko a tsince shi da hannu ka fita da shi. Kaga wannan abubuwa guda guda uku da ya kawo: tsince kyalle da ƙazanta da kuma tsinkaye, tsinken da ya zuba a masallaci. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة، daga Abi Huraira, Allah ya yarda da su ya ba mu albarkarsu, anna rajulan aswad, ya ce lalle wani mutum aswad, bakin fata, wani mutum ne bakar fata, a wimra'atan sauda, ko kuma mace ce dai amma bakar fata ita ma, imma namiji ne imma mace ce. To ko ma mace ce ko namiji ne dai bakar fata ce. Kana ya qummul masjida, wannan mutum ya kasance yana share masallaci, shine qummul masjida, duk wani kumama na masallaci yakan fidda shi. Fa mata, sannan sai ya rasu. Wannan mutum shi yake share masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in mace ce aikin ta share masallacin Annabi. Fa mata, to rannan wannan matar sai ta rasu. Ta rasu, fa sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallama anhu, sai manzo Allah yake tambaya ina mai share masallacin nan, kwana biyu ban ganta ba. Faqalu, sai sahabbai suka ce matar ta rasu ne ai. Qala, sai annabi ya ce afala kuntum azantumuni bihi, kuma me yasa ba ku zanto kun gaya min rasuwarta na fito ba? Azantumuni, ko mun izini mana fito wajen rasuwa. Sai suka ce ai ya Rasulullahi, ta rasu ne da daddare, kuma ba ma so mu fiddo ka tunda ba wata can ciki bace, aikin ta sharan masallaci. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai babba ce, dulluni ala qabriha, ku nuna mun kabarinta, au qabrihi au qala qabriha, ku nuna mun kabarinta. Fata qabrahu, manzo Allah sai je kan kabarin, aka kai shi aka ce ga inda aka binne ta. Fa salla alaihi, manzo Allah ya salla akan kabarin, ya sallaci kabarin nata. Eh, manzo Allah ya zo da sabo ya kai saho ya salla. Yace dalilin sallar da naiwa kabarin wannan matar, mutane da dama sun samu sauƙi na kabari, na musibar kabari. To kaga kenan tana da ana faɗan matsayin mai share masallaci.
Yawwa, duk wanda aikin shi share masallaci, ko mace ko namiji, to yana da wata falalar da kila wani baya samun irinta. Babul khadami lil masjidi, babu taharimi tijaratil kamr fil masjidi, haka ne ko? Babi na haramcin sai da giya a cikin masallaci. Taharim tijaratil kamri fil masjidi, haramcin kasuwancin giya a cikin masallaci. Bai halitta a zo a kulle cinikin giya a cikin masallaci ba, haramun ne. حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة قالت, daga Nana Aisha tace, unzilat al-ayatu min suratul baqara, an sauke wasu ayoyi daga cikin suratul baqara. Wannan yaran a tashe su su bar gurin nan ba, gaba ɗaya su tashi su bar gurin. An saukar da ayoyi daga cikin suratul baqara fin riba, akan abin da ya shafi cin riba. Da aka saukar, karajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila masjidi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci. Fa qara'ahunna ala nas, sai ya karanta wa sahabbai. Summa harrama tijaratal kamri, sannan kuma sai haramta kasuwancin giya. Yace haramun ne musulmi ya sai da giya, haramun ne a sai da giya. Babul kadami lil masjidi, babu ne hidimar masallaci. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas ya ce, nazartu laka ma fi batni muharraran, ayan nan ta cikin suratu Ali Imran, wannan mata sai di Imran ta mahaifiyar na Maryam tace, nazartu laka ma fi batni muharraran, na yi maka bakannin abin da ke cikin ciki na muharraran, na yantar da shi, na ba da shi ya zama mai hidimar masallaci. Sai Abdullahi bin Abbas da yake fassara wannan aya sai ya ce mana lil masjidi yakdumuhu, an ba da shi ne ga masallaci don yin hidima. Abinda aya take nufi kenan, hidimta wa masallaci. Kenan kaga Imam Bukhari ya kafa hujja da ya ce babu ne hidimta wa masallaci, ma'ana yana da kyau a samu masu hidimar masallaci, kar a bar masallaci ba mai kula da shi, ya zama masallaci yana da mai kula da shi ala ayi hali. حدثنا أحمد بن واقد قال حدثنا حماد عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة أن امرأة أو رجلا كانت تقوم المسجد. Abu Hurairah ya ce lalle wata mace ko namiji ta kasance tana kwashe sharan masallaci, wala arahu illa imra'atan, ya ce bana ganin dai mace ce kawai wannan mai aiki. Wa zakara hadisan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ambaci hadisan annabi akan ta, annahu salla ala qabrihi ko qabriha, annabi yayi sallah akan kabarin kamar yadda ya faɗa a baya. Babul asiri awil garimi yurbadu fil masjidi, babi na al-asir, fursunan yaƙi da aka kamo, awil garim ko kuma wanda ake bi bashi, yurbadu fil masjid, a daure shi a masallaci, wai ya halatta ko bai halatta ba? Mun gane, wanda ake bi bashi ko fursunan yaƙi a daure shi a masallaci, a daure shi don a yi hukunci, ya halatta ko bai halatta ba? Shine yake magana a kai. Shine Imam Bukhari ya kawo babu al-asir, shine fursunan yaƙi, awil garim ko kuma wanda ake bi bashi, yurbadu fil masjid, a daure shi a masallaci. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا روح ومحمد بن جعفر عن شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم, daga annabi sallallahu alaihi wasallam inji Abi Huraira kala ya ce, inna ifritan min aljinni tafallata alayya albariha, inna ifritan min aljinni tafallata alayya albariha. Annabi ne yake bada labarin, ya ce lalle wani ifritu daga jinni tafallata alayya albariha, ya bujiro min jiya da daddare, aw kalimatan nawa, ko kuma wata kalma da mai kama da haka. Annabi yana sallah sai shedani ya shigo. Yace da ya shigo, li yaqta alayya salata, wai shi shedanin har yana so ya yanke mai bata min sallah. Li yaqta alayya salata.
Shedan ya ɗebo da yawa ai ko? Annabi ya ce fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya ban dama akan shi. Sai Allah ya ban dama akan shi. Faratu an arbidahu ila sariyati min sawaril masjidi. Yace sai na so in kama shi in daure a cikin ginshiƙan nan na masallaci. In kama shi in daure shedan a jikin wannan abun nan wacce ta masallaci. Yace hatta tusbihu, ina ga wa sahabbai ya ce har ku wayi gari wa tanzuru ilaihi kullukum, duk wanda yake Madina zai ga shedan. Annabi ya ce na so ne haka in kawo in daure shi a zo a yi ta kallon shedan, yaran Madina su yi wasa da shi. Fa zakartu qawla aki Sulaiman, tawali'u irin na annabi, ya ce sai na tuna maganar dan uwana Annabi Sulaiman. A cikin addu'o'insa ya ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Sulaiman ya ce Allah ka gafarta mun kuma ka bani mulkin da bai dace ga wani ba bayana, kamar mulkin da wani ba zai irinsa ba a bayan ni. To kaga wa aka hore wa shedanu? Suleiman shine yake sarrafa su. Yawwa, to annabi in yi hakan kamar ya taba wacce magana ta Annabi Suleiman. Shi yasa ya ce sai in tuna magana dan uwana Annabi Suleiman, wannan ta sa ya bar shedan, ba dan haka ba to da shedan yana daura a Madina. Yawwa, muhallin shahi. To kaga a nan ana maganan asir ko garim da za a daure a masallaci. Shi wannan shedan da ai asir ne. Yawwa, annabi ya ribace shi ai. Tunda annabi ya ribace ya zama asir. Annabi ya ce har in kawo shi in daure shi a jikin tirken masallaci, sahabbai su wayi gare su zo su gan shi. Qala rauhun faraddahu kasi'an, annabi sai mai da shi a kaskance, ya kore shi a kaskance, ya zama korarre. Babu iktisali iza aslama wa rabbil asiri aidan fil masjidi. Wa kana Shuraihun ya'muru al-garima an yuhbasa ila sariyatil masjid. Imam al-Bukhari ya ce babi na al-igtisal, yin wanka, iza aslama, idan kafiri ya musulunta yayi wanka, wa rabbil asir, da kuma daure fursunan yaki, aidan da kuma a wannan babin din. Abin da yasa ce aidan saboda a babin na baya kawo shi ai. Fil masjid, a cikin masallaci. Wa kana Shuraihun, Shuraihu ya kasance ya amurul garima, yana horan wanda ake bi bashi an yi hubasa, a tsare shi, ila sariyatul masjidi, a jikin turken masallaci. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد بن ابي سعيد سمع ابا هريره قال, wato shi Sa'idu dan Abi Sa'id ya ce ya ji Aba Huraira ya ce ba asan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama khailan, annabi ya aika mahaya dawaki, sojojinsa sun tafi kibalan Najidin, can wajen Najd, can wuraren Najd. Faja'at bi rajulin min Bani Hanifa, sai suka kamo wani mutum cikin fursunan yaƙi cikin ƙabilar Bani Hanifa can wajen Najd. Yuqalu lahu Sumama ibn Usal, ana ce da Sumama dan Usal, sunan shi kenan Sumama dan Usal, mutum wajen Najd ne. Da suka kawo shi, farabatuhu bi sariyatin, sai suka daure shi a jikin turke, min sawaril masjid, da ke cikin tirakun masallaci na annabi, suka daure shi kyam. Fakaraja ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fito ya gan shi, ya ga Sumamatu dan Usal, shugaba ne na kabilarsa kuma na Yamama. Annabi ya fito da ya gan shi sai ta Sumamatu ne? Ce shine. Sai annabi ya ce to a karɓi musulunci ba ne? Ce a'a. Ya ce ba karɓar musulunci, ya ce ba zai karɓa ba. Annabi ya tamar ta yi musulunci, ce a kai, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba, saboda an karɓa wai shi yana ganin kamar takura ce zai sa, kamar dole ce ta sa a bahi musulunci. Shi su ba su hakan kaskanci ne yake gani. Sannan Sai ce, to ya kake so a yi da kai? Sai ce, annabi, in ka kashe ni, ka kashe wanda yake da laifi. In ka bar ni kuma, ka yi abin da ya dace. Sannan in kuɗi kake buƙata kuma, akwai kuɗi za a baka ko nawa ne, ya Muhammad. Annabi yake gaya haka. Kuma yana ɗaure a cikin masallaci, masallacin Annabi. Annabi shi ke ya bar shi ya shiga gida. Sai ce a nemo abinci a kai wa Sumama. Karamci irin na annabi. Aka ɗebo abinci aka kawo Sumama, aka ce mar ga abinci annabi ya ce a kawo ma, aka kamar abinci ya ci. Annabi ya ƙara dawo mar tiyan musulunci, bai karɓa ba. Sai annabi ya ce to a nemo, akwai raƙuman nan tawa mai nono, a kawo ta a ringa tatsan nono ana bashi yana sha, ya sha nono. Ku ba wa Sumamatu nono. Kwana na biyu annabi masa yin musulunci, bai karɓa ba. A kwana na uku da ya fito ya ce yaya? Ya ce ba zai yi ba, ba magana karɓar musulunci. To shi ne a nan faƙala, faƙaraja ilaihin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito gare shi, faƙala sai ya ce atliqu Sumama, ya ce ku kunce Sumama, ku kunce shi. A kunce Sumama, ya ce je ka abinka, je ka abinka, an sallame ka. Ka ji karamci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la ikraha fi din. Ya kama hanya ya tafi, sai ya dawo. Da ya dawo, akwai wani ɗan tafki a kusa da masallacin, sai ya shiga yi wanka. Da ya wanka sai ya dawo masallaci. Da ya shiga masallaci sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya karɓi addinin musulunci. To wannan shine a nan ya ce annabi ya ce ku sake shi. Fantalaqa ila nakhlin min qaribil masjidi, ya qaribin min al masjid, ya je ga wani ɗan tafki na kusa da masallaci, fagtasala, ya wanka, summa dakhala masjid, sannan ya shiga masallacin Annabi. Faqala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma na shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kane karɓi musulunci, ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, yake gaya wa annabi, ya ce ya rasulullah, ya ce da farko ba garin da ya tsana irin Madina, ya ce amma yanzu kuma kaf duniya ba garin da yake so irin Madina. Ba addinin da ya tsana irin musulunci, ya ce a yanzu ba addinin da yake sha'awa, yake jin daɗi, yake ƙauna irin musulunci. Haka ya ce kuma yanzu kaf duniya ba wanda yake so irin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ya ga karamcin da annabi ya ma. To kaga wannan karamci ne, wannan shine koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan kafiri ne ma, eh? Ba musulmi ba ne man gwani. Kafiri, fursunan yaƙi, ya kashe mutane. An ka bashi 'yancinsa, an kai shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an bashi 'yancinsa. Annabi yana mu'amalantarsa da mu'amala mai kyau, saboda mai koyarwa ce ta manzon Allah. Kaga inda ya halitta a wulaƙanta mutum, wanda ya kamata a wulaƙanta. Eh? To amma ko shi bai fuskanci wulakanci a gun annabi ba, sai fuskanci mu'amala mai kyau. Dan a nuna maka koyarwa ta annabi koyarwa ce ta mu'amala mai kyau. In kaga mutum yana mu'amalantar mutane da mu'amala kabisa, to ba karantarwa annabi yake kai ba. Ko da sunan malinta yake wulaƙanta mutane da sunan ilimi ko malinta, kuma ya ce yana kan sunnar annabi, to yayi wa annabi ƙarya ne kawai. Ba koyarwa ce ta annabi ba. Koyarwa annabi babu wulakanci a cikinta, ba cin mutunci, babu cin zarafi. Kamar yadda aka saba a yanzu, mutum ya hau midiya kawai ya ta zagin bayin Allah, ya zagin malamai. Ni wannan abu yana ban mamaki a ƙasar mu Najeriya. Har yanzu malamai ba su ƙarfin zagi ba a Najeriya. Duk girman malami bai fi ƙarfin a zage shi ba. Arewacin Najeriya ko? A arewacin Najeriya ba, amma ba malamin da ya fi ƙarfin a zage shi zagi na cin mutunci. Fa aina tazhabun? Ina aka dosa ne? Daga ina ake ne? Ina za a je ne? Wani irin addini ake ne? Wani irin musulunci ake yi?
Malamin addini, babban shehin malami wanda ya ƙare rayuwarsa akan addini, ya tashi cikin addini, ya rayu a addini, ya koyar a addini, kuma a ce shi ne abin zagi, abin cin mutunci, kuma a ce da sunan malinta ake wannan. Wannan bai yi ba gaskiya. Wannan tsarin bai yi ba, bai yi ba wannan tsarin kwata-kwata. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiri aka kamo aka ɗaure fursuna yaƙi, amma Annabi ya ce a kawo raƙumarsa a ringa tatso nono ana bashi yana sha. A je gidan manzon Allah a ɗebo abinci a kawo mar ya ci. Ka dubi daraja irin na garin Madina, ka dubi daraja irin na masallacin Annabi, amma a cikin masallacin aka bashi wuri ya zauna. Aka bar tayin musulunci, ya ce baya buƙata. Ba kalamai marasa daɗi ba. Ya ce ba ka so, ya ce yi ku sake shi ya tafi ya kawai. Aka sake shi ya tafi, kuma da kansa ya dawo da ya ga kyawawan ɗabi'u. Da ya fuskanci wulaƙanci, an sake shi zai dawo? Ko in ya gudu zai dawo? Ba zai dawo ba. Saboda haka ya kamata ƴan uwa mu gyara, mu san darajar iyayenmu malamai. Arewacin Najeriya kuma na da matsala akan wannan matsalar. Yanzu a media nake ji, ina ta rufe rufe ne. Shehi kamar Shehu Maulanmu Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, yanzu ashe bai girmi zagi ba? Eh? Bai girmi zagi ba dattijan nan? Bai girmi zagi ba? A sa shi a gaba a media, a kafa kyamara, a zage shi yadda ake so, a ci mutuncinsa yadda ake so. Wannan akwai kuskure gaskiya. Wannan tsarin bai ba, wannan ba karantarwa ta Annabi ba ce, ba karantarwa manzon Allah ba. Duk mai zagin irin wannan dattijan, wallahi ba akan addinin musulunci karantarwar Annabi yake yi ba, sai dai wani ra'ayinsa dai daban. Allah sauka. Manzo Allah ya ce ku sake shi, aka sake shi, ya dawo da kansa, ya wanka, ya shirye karɓa addinin musulunci. To da wannan Imam Bukhari ya kafa hujja cewa ana ɗaure fursunan yaƙi a cikin masallaci. Babul khaymati fil masjidi lil marda wa ghairihim. Sai babu kuma na wato aihema, rumfa a cikin masallaci saboda marar lafiya. Wai a masallaci a yi mutum wuri yi jinya a masallaci, ya halitta ko bai halitta ba? Shine Imam Bukhari shi ma mar babu marar lafiya ko wani marar lafiya. حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة قالت, daga Nana Aisha, Allah ya yarda da su ya ba mu albarkar su, qalat tace: usiba Sa'adun yawmal Khandaq, ranar yaƙin Khandaq, yaƙin tarmahara, usiba Sa'adun, Sa'ad bin Mu'az ya samu rauni. Sa'ad bin Mu'az babban sahabi ne jalili cikin manyan sahabbai. Yana da kadari sosai, yana da girman gaske, yana da matsayi a cikin sahabbai, domin yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhudu, ya je yaƙin Khandaq. Ya musulunta ne a hannun Mus'ab bin Umair. To a wannan yaƙin na Khandaq shine a nan Imam al-Bukhari ya ce Nana Aisha tace usiba Sa'ad yawm al-Khandaq fil akhal, an ji masa ciwo, an masa rauni, raunin har ya shafi wata jijiya da take biyo hannu, wata jijiya ce mai jini. To da aka kawo shi Madina, da aka shigo da shi a Madina, ya ce fa daraban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kaimatan, sai manzo Allah ya sa aka masa rumfa fil masjid, a cikin masallaci, li yaqudahu min qaribin, domin mutane su ringa zuwa kusa suna duba shi, a ringa zuwa ana duba Sa'ad kusa, gashi a cikin masallaci. Falam yaruhum, shi Imamu Sa'ad wato bai firgitar da su ba. Wa fil masjidi khaymatun min Bani Gifar, a cikin masallaci akwai hema ta kuma ta Bani Gifar. To suna nan kusa da shi din kenan, su wannan Bani Gifar din akwai hema su kusa da hemar shi Sa'ad.
To ana nan haka, illa damu yasilu ilaihim, sai suka ga jini yana zirarowa cikin rumfar tasu, cikin hemar tasu, sai suka ga jini yana shigowa. Faqalu, sai suka ce, ya ahlal kaima, ya ku mutanen da ke cikin wannan hema, ma hazal lazi ya'tina min qibalikum, me wannan yake zuwa mana ne daga gurin ku? Mun ga wani abu yana zirarowa cikin hemar mu kamar jini. Fa iza sa'adu, sai aka samu ashe Sa'ad ne, yanzu jurhu daman, wannan raunin nasu ne yake zubar da jini. Allahu akbar. Na raunin da aka masa a gurin yaƙin Kandak, wannan raunin ne yake zubar da jini, jinin ya zuba ƙasa har yake malala, har ya shiga cikin hemar su waɗannan mutane na Bani Gifar. Fa mata fiha, a wannan raunin ne yayi shahada. Fa mata fiha, sai ya rasu daga wannan raunin, shi Sayyidi Sa'ad bin Mu'az. Lokacin da yayi wafati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ihtaza arshir Rahman mai mauti Sa'ad. Yace da yayi wafati sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza, ya raurawa saboda mutuwar shi wannan Sayyidina Sa'ad, saboda girman matsayin da Allah ya ba, sai da abin nan al'arshin Allah ya raurawa. Haka annabi ya ce. Lokacin da aka sallace shi za a binne shi, da aka ɗauki makarar tashi, makarar da ke ciki, sai aka ji safal ba nauyi. Eh, har aka je aka binne. Da aka dawo sai ake tambaya annabi, ya Rasulullah, ɗaukan da muka yi mun ji ba nauyi. Sai annabi ya ce musu, ai lokacin da Sa'ad ya rasu, Allah ya tada mala'iku 70,000, ya ce ku sauka Madina wajen jana'izar Sa'ad. Mala'ika 70,000 Allah ya turo su zo Madina saboda jana'izar Sayyidi Sa'ad. Kuma a cikin mala'iku akwai wanda aka turo su kuma kawai su zo su ɗauke gawar. Sai suka ɗauke ta suka kai ta makabarta kafin su su je ɗin, shi yasa suka je makarar ba nauyi. Yawwa, mala'iku ne suka ɗauke shi suka tafi da shi. Wani yana daga falala da matsayi wanda Allah ta'ala ya wa sayyidina Sa'ad. Allah ya ba mu albarkar shi. An ga annabi yana tafiya akan kafafunsa, sai ringa daga kafafu, yana tafiya akan yatsu ko diddigensa. Aka ce annabi ba wurin ajiye sawu ne, sai ya ce wallahi duk mala'iku ne, duk mala'iku ne sun cika wurin. Matsin mala'iku ya sa annabi har ya sai ya daga kafarsa kafin ya yi tafiya a cikin jana'izar Imamu Sa'ad lokacin da za a kai shi makabarta. Wannan sahabin annabi kenan. To sahaba annabi duka suna da irin wannan matsayin nasu, kowane da irin nasa martaba. Allah ya ba mu albarkacin su. To shine a nan ya ce fa ma tafiya, a wannan ne yayi wafati shi Sayyidi Sa'ad. Babu idkhalil ba'ir fil masjid lil illa. Kaga kenan babin in ka kula da ya ce na hemawa mara lafiya, kaga Imam al-Bukhari sai ya kafa hujja da wannan na rashin lafiyar shi Sayyidi Sa'ad, da kuma da ya ce wa gairihin, da su waɗancan da jinin yake zuwa musu cikin yawa cikin hemarsu. Kaga duka Imam al-Bukhari ya kafa hujja ne da wannan. Yawwa, kafin na Sa'ad ma akwai wata hema, ka gairihim sun shigo kenan ko. Babu idkalil ba'ir fil masjid lil illa. Sai ya ce kuma wannan babi ne na idkalil ba'ir, shigo da raƙumi, fil masjid cikin masallaci, lil illa, idan dalili ya kama. Eh, a shigo da raƙumi cikin masallaci in larura ta kama, ya halatta ko bai halatta ba, shine Imam al-Bukhari ya masa babi shi ma, shigo da raƙumi cikin masallaci lil illa, sai ce amma fa saboda illa. Wa qala Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas ya ce dafan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ba'irin, annabi yayi dawafi akan raƙumi, yayi dawafi akan raƙumi Abdullah bin Abbas. Ka kuma dawafi a ina yake yi? A cikin masallaci. To hujja ɗaya kenan, dalili ɗaya da Imam Bukhari ya bayar. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل An Urwata an Zainab binti Abi Salama an Ummi Salama qalat, daga Zainab diyar Abi Salama, daga mahaifiyarta Ummu Salama, qalat tace: shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki. Mun tafi aikin hajji ko umara, tace sai na kai kuka na gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace wa annabi: ya Rasulullahi, anni ashtaki, ba ni da lafiya, ba lafiya, kuma ga dawafi, ya za a yi? Ƙala, sai manzo Allah ya ce mata: dufi min wara'in nasi wa anti rakiba. Ki yi dawafin naki wa anti rakiba, kina kan abin hawa, amma min wara'in nasi, ki yi can bayan mutane, ki nesa da mutane, sai ki dawafin. Raƙumin naki ya zama baya kusa da mutane, sai ki dawafin ki akan raƙumin ki. Mun gane? Yawwa. To shi malamai suka ce a raƙumin annabi da ya dawafi da shi, shi ai raƙumi ne, an sallamamman raƙumi ne. Raƙumin sallamamman raƙumi ne, ba zai wata matsala ba, ba shi da matsala kwata-kwata. Sai suka ce to haka Nana Ummu Salaman ma haka aka yi shi, shi ma ya shigo aka yi dawafi da shi. To amma shi Imam Bukhari dai abin da yake nunawa, idan illa ta sa an shigo da shi masallaci to babu laifi. Yawwa, babu laifi. To yanzu misali, wace illa ce kuke ga za ta sa a shigo da raƙumi cikin masallaci? Wace illa ce? Na? A wai a yanzu nake magana. Wace illa misali za ta saka mu samu ko ɗaya mana? Eh, a cikin ƙwarya. Eh. Eh? Na? Na? Mutane da za su tsorata ko? Ba za su yi da a ratso da raƙumi cikin masallaci ba gaskiya. To, wai ni illa nake son ji a yanzu misali. Da raƙumin an wadatu da shi. Eh, sai a ɗauka na wajen ɗawafi. Na, a ɗau mutum ana ɗawafi da shi akan kashi. To, duk zai zama ƙiyasi akan raƙumin kenan. Shi ma zai illa ne wannan. To dai anan da shi Imam Bukhari dai yana nuna in ka ga raƙumi a masallaci, in dai illa aka sa shi ba laifi, amma in ba illa kuma bai kamata a sa shi. Yawwa, yawa akan abin hawa. Yanzu kaga misali in ka je a dawafin, za ga akwai irin mashin ɗin nan, wheelchair, wanda har yana da na'urarsa, in ka taɓa kawai shi zai tafi da kanshi. Kana kai a zaune yana ɗawafi da kai. In ba turawa, akwai na turawa kuma akwai mai inji. Kawai in ka hau ka zauna da ka taɓa shi kenan, za ka yi control ɗinsa haka zai kai gama ɗawafinka. Za a gansu suna ɗawafi da shi. Eh, to, na? Yawwa, misali dai ko da wannan ka gani, to in illa ce ta sa babu komai. Amma in ba illa ba ce don jin daɗi ko wata gadara ko wani abu, ka shigo masallaci da wani abin da bai dace ba wanda zai iya razana mutane ko wani mai kama da haka, to kaga ba a so. Mun gane ai. Za ga ko wannan mashinan na nasu na motocin na wanke haram, za ga suna ta kewayawa a ciki, suna wanke harami da shi. To kaga wannan ma duka ai illa ce yasa aka shigo da ita. Yawwa, in babu illa ba zai a shigo da shi ana bin cikin mutane da wannan karafunan ba. Mun gane. Ma'ana da illa ce ta sa to wannan babu laifi, amma ba illa kuma ba a sawa. Mun gane. Sannan wasu malamai shi yasa suka ce a raƙuman na annabi ba su a sarrafe suke, ko an sake su ba abin da za su. Babun haddasana Muhammad ibn Musanna qala haddasana Mu'az. Ba mu tsallake ba kuwa?
Yawa, faɗuftu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, tace na yi dawafi na, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ila jambil baiti, a zuwa gefen daki, ya qarawa bi duri wa kitabin masdur, yana karanta suratul duri wa duri wa kitabin masdur. Wato har surar da ya karanta sai da aka kawo saboda ƙarfafa isnadin. Har surar da annabi yake karantawa sai da aka kawo. Babun haddathana Muhammad ibn al-Musanna qala haddathana Mu'az ibn Hisham qala haddathani abi an Qatada qala haddathana Anas anna rajulaini min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallama kharaja min indin nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi lailatin muslima. Daga Qatada ya ce Imamu Anas ya ba mu labari, Allah ya ba mu albarkarsu, ya ce anna rajulaini min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane guda biyu daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dazu ya ba mu albarkarsu, ya ce karaja min indin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun fita daga gurin annabi fi lailatin muslima, a wani dare ne mai duhu. Sun yi sallah ne bayan sallar isha ne, kuma annabi yakan jinkirta isha in ya ga jama'a ba su haɗu duka ba, sai jinkirta ta a ɗan jata cikin dare kaɗan haka. To an yi irin wannan bayan an sallame kuma sai suka zauna tare da manzan Allah. Su wannan su biyan suna gurin manzan Allah ana ta karɓan hadisai na annabi, suna tare dai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da suka tayi tafiya kuma sai aka samu duhu, duhu baki kirin, babu abin nan, ba satellite ko me ake cewa abin nan, security light, babu shi a cikin gari a lokacin, balle a ce ko akwai haske. To a lokacin ne sai suka tashi za su tafi gida. Wa ma'ahuma mislul misbahaini yudi'ani baina aidihima. Annabi ya ce kar ku damu, kawai ku kama hanya, za a ba ku security light wanda za ku yi tafiya da shi. To duk da nan bai kawo shi ba, akwai inda malamai suka ce annabi sai ya ce ga wani itace nan ku ɗauko. Da suka ɗauko icen, sai annabi ce ku riƙe itacen ku tafi da shi, shine tocila. Annabi ya karɓa kawai, da ya ba su sai haske, sai suke tafiya da shi. Suna tafiya da wannan itacen da annabi ya ba su. To da suka zo inda za su rabu, kowa ya hange hange gidansu. Nan ma ya suka ce to ya za a yi, kuma toci da guda ɗaya ce wanda annabi ya ba mu. Sai ɗayan sai ya ce a'a, ai tun da annabi ne ya ba mu, kawai kariya ka bar rabi ka riƙe rabi. Ya ɓalla ya bashi rabi, shi ba ya riƙe rabi, ya ce shi ma nahin sai kama haske. Albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa sai ya tafi da tocilarsa gida. To amma a nan ruwayan nan wannan ta Imam al-Bukhari, shi abin da ya ce shi kawai sai ya ce hasken ne yake gaban su kawai. Da annabi ya ce su kama hanya, sai Allah ya ba su hasken albarka annabi. Wa ma'ahu ma mislul misbahaini, tare da su sai aka sami misalin kamar fatulu guda biyu. Yudi ali baina aidihima, suna tafiya gaba gare su, suna haske. Kawai su ganin haske guda biyu a gaban su suna tafiya. Yudi ali baina aidihima, a gaba gare su. Fala mabtaraka, lokacin da suka zo rabuwa, sara ma kulli wahidin minhuma wahidun, sai kasance ga kowane ɗayan su sai ya tafi da haske ɗaya. Ba misbahai ne aka ce ba yudi'ani, to kowane ɗaya sai ya riƙe misbah ɗaya. Mun gane ai. Haka na hatta ata ahlahu, kowane ɗayan su a haka ya je gidan iyalinsa, har gida suna tare da wannan hasken. Malamai suka ce yayi shi ne hatta a ranar lahira za a bawa bayan Allah wajen hawa sirati. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a nuruhum yas'i bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atimim lana nurana waghfir lana. Wannan annurin suna tafiya da shi.
Gaba gare su haske, baya dama da su, duka za su tafi da wannan haske ne. Na? Eh, siraɗi yana da duhu ne shi. Siraɗin baki kirin ne, sannan ga kaifi, sannan ga siriri kamar gashi, sannan ga ƙasa kuma jahannama ce, ita ma baka kirin. To shi ne sai a bawa muminai wannan hasken. Nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Ga haske gaba ya haska siraɗin, dama da su ga haske, ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasken haska ka gaba ɗaya. Shine su can munafikai su ce, sai su ce, a ku dan juyo mana mana, naktabis min nurikum, ku dan juyo mana mana, ku dan hasko mana hasken naku, kun bar mu a duhu. Su munafikai suna faɗin haka, naktabis min nurikum, sai a ce qilar ji'u wara'akum nura, a fattamisu nura, ku juya can bayan ku ga haske can. Suna juyawa, fadriba bainahum bisur, sai Allah ce to ku sa shamaki tsakanin su da mu'minan, kar su ƙara ganin su. Sai a buga katon hijabi a tsakanin su. Fadriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Ta can wajen mu'mine rahama ce da jin daɗi, amma ta wurin su kuma ba kyau. Su munafikai, Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwa, mu kiyaye mu abu mai kyau don mu samu tsirar duniya da ta lahira. Mutum yayi abin da zai gama a duniya lafiya, a lahira ma ya gama lafiya. Amma hanyoyin da ake ɗauko wannan, kai, abin ba shi da kyau. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani. To waɗannan a haka aka nuna musu mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba su wannan haske, kowane ɗaya gare su ya tafi har gida da wannan hasken nashi. Babu kaukati wal mamarri fil masjidi. Imam al-Bukhari ya ce babi na kauka shine kamar ka ce window ko ƙofa, ko ƴar ƙaramar ƙofa haka wadda ake ɗan shigowa a wuce. Akwai ƴar mai ake ce ƴar kucika ko? Ba shi yana cewa kucika, kauka kenan, ƴar ƙofa da zaka ɗan sun ko ka shige ka zo wani guri. To sahabbai saboda neman albarka, mafi yawan sahabbai gidajensu yana kusa da masallacin Annabi, ba sa barin inda annabi yake saboda jin daɗin maiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina wane yake? A yana wurin annabi. Su abin da suke buƙata kenan, ka haɗa zamani da manzon Allah, khairul quruni qarni. Ka haɗa duniya ɗaya da manzon Allah, ka haɗa zamani ɗaya da manzon Allah, ka haɗa ƙasa ɗaya da annabi, ka haɗa gari ɗaya da annabi, ka haɗa unguwa ɗaya da manzon Allah, unguwar ku ɗaya da annabi, ka haɗa masallaci ɗaya manzon Allah, masallacin ku ɗaya, a masallacin kuke sallah da annabi, annabi shine limaminka, kai ne mamu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai falala ta ƙare, an gama duk abin da ake nema duniya a lahira, an gama samu. To sahabbai sai su yi ƙofa daga gidansu, sai su haɗa da katangar masallaci, sai a yi ƙofa da zaka biyo sai ka shigo masallaci a banka. Wancan ma sai na shigowa masallaci, wancan ma yi na shigowa masallaci. To wai irin wannan ake magana, ana yi ya halitta ko bai halitta ba? Sannan kuma ka zo cikin masallaci ka kutsa ka wuce, ka shigo ta ƙofar taka, kana so ta arewa ne ka kullo, kana so ka fita kudu, kaga sai ka ratsa cikin masallaci, mamar kenan. Wai wannan shi ma ya halitta ko kuwa ka kewaya ta bayan masallaci ko mai nisan shi? Shine sai ya ce haddathana Muhammad ibn Sinan قال حدثنا فليح قال حدثنا أبو النضر عن عبيد بن حنين عن بسر بن سعيد عن أبي سعيد الخدري. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya dada su ya ba mu albarkarsu. Qala, ya ce kadaban nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi yayi kuduba a masallacin shi akan mimbarinsa mai albarka. Fa qala, sai ya ce inna Allaha kayyara abdan bayna dunya wa bayna ma indahu waqtara ma inda Allah. A cikin kudubar ya ce inna Allaha, lalle Allah, kayyara abdan, ya ba wani bawansa zabi, baina duniya wa baina ma indahu, ya zabi abin da ke duniya ko ya zabi abin da ke gurin shi. Faktara ma inda Allah, annabi ya ce wannan bawan sai ya zabi abin da ke gurin Allah.
Fa baka Abubakar radiyallahu anhu, sai dai Abubakar da ya ji wannan kudubar sai ya fashe da kuka, Allah ya daɗe shi. Fa qultu fi nafsi, sai na faɗa a cikin raina, in ji Abu Sa'id al-Khudri, ya ce ma yubki hazan sheka, wannan shehin namu me yasa shi kuka haka? Sai dai Abubakar kenan, me yasa shehun nan namu kuka? In yakunillahu kayyara abdan bayna dunya wa bayna ma inda faktara man inda Allah. In har Allah ya ba wa bawansa zaɓi tsakanin duniya da abin da ke ci gurinsa, bawan ya zaɓi abin da ke gurin Allah, to me yasa wannan shehun namu kuka akan wannan magana? Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwal abdu, shine wannan bawa wanda aka bashi zaɓi tsakanin ya zauna a duniya ya zaɓi duniya, ko kuwa ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Sai ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Sai dai Abubakar ya ce wannan bawan faɗa annabi yake faɗa shi kansa ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abubakar, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai dai Abubakar ya kasance a'lamuna, shine mafi ilimin, ya fi mu gane wani abu da ya shafi janabin annabi. Yace har ya hararo ya gano cewa annabi ne, ya gano ya hararo a cikin maganar kawai annabi zai bar su ne sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce ya Ababakar la tabki, ya ce ya Ababakar kar ka yi kuka, inna amannan nasi alayya, wannan annabi ne yake gaya mana, inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Lalle a mutane kaf wanda ya sallama, wanda ya amintar da dukiyarsa da abotarsa gare ni, ya ce Abubakar ne kaɗai. Ma'ana ba wanda aka mori dukiyarsa wajen taimaka addini ko abota da shi ta yi inganci kamar sai dai Abubakar. Annabi ne yake faɗan wannan. Sai annabi ya ce walau kuntu muttakizan kalilan min ummati, da a ce zan riki wani bada'i daga al'ummata in ce wani shine kalilina, lattakattu Ababakarin, ya ce da na riki Abubakar shine kalili, in ji annabi. Sai ce walakin sai dai ukuwatul islam, yan uwantaka ta musulunci, wa mawaddatuhu, da tsantsar soyayya. Shi yasa hatta a soyayyar ba irin Abubakar. Sanda Abubakar yake wa annabi, da za ka ɗauko tashi ka ɗaura a sikeli, ka ɗauko sanda sahabbai suke wa manzan Allah ka ɗaura a sikeli, na sai dai Abubakar sai yarin jaye na sahabbai. Ba wai ana magana na mutane haka ba tukuna. To shi yasa ya ce walakin ukuwatul islam wa mawaddatuhu, sai ya ce la yabqiyanna fil masjidi babun, kada a sake a bar wata ƙofa a cikin masallaci illa sudda, face an toshe ta. Duk wannan kofofin da ake bi ana shigowa masallaci na mutane, annabi ya ce duk a toshe su, a rufe su kaf. Yace illa babu Abubakar, amma banda ƙofar Abubakar, banda ƙofar sayyidi Abubakar, shi tashi kar a taba, inji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ba mu albarkar sayyidi Abubakar. Kaga wannan ana magana ne akan a wannan ƙofar da ake shigowa, kaga kine ya halatta ko da kuma biyowa. Kuma sannan a ciki akwai nuna falala da daraja da martaba ta sayyidi Abubakar radiyallahu anhu. Kaga ya ce a dukiya ba wanda ta amfani musulunci irin tashi. Sannan a kuma abota ba mai inganci mai ƙarfi irin tashi. Sai dai Abubakar yana da nauyi sosai a gun annabi, yana da matsayi sosai a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata rana an ce wani mala'ika sai ya roƙi Allah, ya ce wa Allah, Allah ka bani shekaru, ina so ka bani yawan shekaru 100,000. Eh, ka bani shekara 100,000, sannan ka bani fuka-fukai fuffuke 100,000, Sannan ka bani ƙarfin mala'ika 100,000, in ji wannan mala'ika. Sai Allah ya ce, me za ka yi in na baka? Sai ce, ina so ne kawai in kewaye al'arshinka ina tasbihi, in ga yadda sauran mala'iku suke maka ibada. Sai Allah ya ce, an baka, na baka shekara 100,000, na baka fafuke 100,000, na baka kuma ƙarfin mala'ika ƙarfafa 100,000. Sai ce to shi kuma zai duka, sai tashi ya fara kewaye al'arshi. Ya ƙare wannan shekarun nasa 100,000 tas, suka ƙare tas, da ƙarfin mala'ika 100,000 tas ya ƙare. Sai ya sauko, ya ce bari ya sauko. Da ya sauko sai ga bai taɓa, bai keta launi ɗaya a cikin launukan da suke cikin al'arshi ba. Launi ɗaya daga cikin launin da Allah ya wa al'arshi, launi ƙwaya ɗaya bai keta ba. Sai je sauka a gaban aljanna, cikin aljannatai wani aljanna sai ya sauka, sai ya zo yana ta kuka a aljannar, ina ta kuka. Sai wata hurul aini sai ta fito, sai ta ce, bawan Allah, ya kake kuka inda bai kamata a yi kuka ba? Aljanna ba wurin kuka ba ne. Lafiya ka zo kana kuka? Ya ce, ai kin ji, kin ji yadda abin yake. Na roƙi Allah ya ban shekara 100,000, ya ban fuffuke 100,000, ya ban ƙarfin mala'ika 100,000, kuma duk ya ban. Amma na tashi dan in yi tasbihi in ga girman al'arshi, ya ce na ƙure, na gama shekarun da ƙarfin da komai, amma ko launi ɗaya ban keta ba na al'arshi. Shine sai ta ce, Allahu akbar. Sai ta ce, ta bari ƙara ma. Sai ta ce, duk gudun nan da kai na shekara 100,000, da ƙarfin fuka-fukanka 100,000, da tashinka da gudunka da waye na shekaru 100,000 da ka gama, sai ta ce baka keta yanki ɗaya daga cikin yanki 100,000 na girman ƙasaitar mulkin Sayyidina Abubakar da yake cikin aljanna ba. Yana da wata irin ƙasaita da mulki Sayyidina Abubakar a cikin aljanna, yana da mulki na musamman da wata ƙasaita da wata tumbatsa da girma wanda aka bashi. To a cikin irin wannan mulkin na Sayyidina Abubakar da yake aljanna wanda Allah ya ajiye mar, sai wannan matar ta ce yanki ɗaya, juzu'i ɗaya daga cikin juzu'i 100,000 na wannan mulkin na Sayyidina Abubakar baka keta shi ba, balle ka wuce, balle ka shiga sauran. Shi wannan mala'ika. Saboda haka Sayyidina Abubakar ba ƙaramin mutum ba ne. Eh, ba ƙaramin mutum ba ne a musulunci. Ba yadda za a yi musulunci babu su Sayyidina Abubakar a ciki. A ce sai an kore su, an fidda su, an ci mutuncinsu, an zage su, kuma za a yi musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh, ba zai ba, dole sai an yi da su. Allah ya ba mu albarkacin su. Allah ya ba mu albarkacin Sayyidina Abubakar. حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي، محمد الجعفي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت يعلى بن حكيم عن عكرمة عن ابن عباس قال. Daga Sayyidi Abdullahi bin Abbas, Allah ya tada su dukkan su, ba mu albarka su, ya ce kharaja nabiyyu, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi allazi mata fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa masallaci fi maradihi, cikin rahin lafiyarsa mai albarka, allazi mata fihi, wanda a ciki intiqali ila rahmatillah, wanda a wannan rashin lafiya ne mata yi intiqali zuwa ga rahamar Allah. In ka zo a hadisi ko a aya ka tada an jingina mautu ga annabi, kai sai kai ladabi, kar ka ce mutuwa, sai dai a ce wafati, dan dama dama kenan wafati, ko su ce cirata daga duniya zuwa ga rahamar Allah, zuwa ga rafiqil a'la sallallahu alaihi wasallam. Ba jingina mutuwa a ce mutuwa. Ai ko a Hausance, ladabi irin na harshen Hausa, ba a cewa wane ya mutu ko? In dai babba ne, in dai babba ne ba za a ce wane ya mutu ba, a ce malam wane ya mutu. Wallahi malam wane ne ya mutu muka je jana'iza, ko mun da daga mutuwar malam wane ne. A wannan akwai su adab a ciki. Sai dai ka ce ai rasuwa, ko Bahaushe sai ce rasuwa, wane ya rasu, ma'ana ya an rasa shi, ya zama babu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asibar ra'sahu bi kirqatin, ya daure kansa mai albarka da wani kyalle saboda ciwon kai mai tsanani. Faqa'ada alal minbari, annabi sai ya hau kan minbari ya zauna. Fa hamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, wa Allah yabo. Sun maƙala, sannan sai ya ce, innahu laysa minan nasi, babu daga cikin mutane, ahadun, wani mutum guda, amanna alayya, wanda ya yi min baiwar, fi nafsihi, kansa, wa malihi, ko dukiyarsa, min Abi Bakar ne Abi Quhafa, kamar Sayyidi Abubakar dan Abi Quhafa, babu kamar shi, in ji annabi. Walau kuntu muttakizan minan nasi kalilan, da zan riƙi badadi a cikin mutane, lattakatu Ababakar kalilan, da na riƙi Abubakar a matsayin kalili. Walakin kullatul islam, sai dai kalilantaka ta musulunci, abdalu, ita tafi falala in wantaka musulunci. A ce Abubakar yana da ɗan uwa kamar annabi, ai an gama. Suddu anni kulla kaukace, annabi ya ce ku toshe duk wata ƙofa kucika da ake shigowa, fi hazal masjid, a cikin wannan masallaci, gaira kaukati Abi Bakarin, amma banda kucikar da Abubakar yake shigowa ya biyo, banda ita kar a toshe tashi, a bar tashi, amma saura duka a toshe su. Mun gane? To wannan kaga har yanzu yana nuna da falala ta sayyidina Abubakar ko? Yawwa, duk abu kaza haka ji annabi ya ce dakaltu ana wa Abubakar, karajtu ana wa Abubakar, na fito da Abubakar, mun shigo da Abubakar, mun yi kaza da Abubakar, mun zauna da Abubakar, mun tashi da Abubakar. Har ma a wani gun yake cewa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamati summa Ababakarin summa Umar. Yace ni ne farko wanda ƙasa za ta tsage ranar kiyama an fito. Yace bayan na fito, na biyu shine Abubakar, na uku ya ce sai Sayyidina Umar. Wata ne ya kama hannun sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka shigo masallaci, sahabbai suka miƙe, annabi yana tsakiyar Abubakar da Umar, ya kama hannunsa haka ya daga, yace haka za nubu asu yawmal qiyama, haka za ta tashe mu ranar kiyama da ni da Abubakar da Umar. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko yanzu in ka je rauda, in ka ziyarci annabi sai ka ziyarce su. Ga raudar annabi, ga raudar sayyidi Abubakar, ga raudar Sayyidina Umar. Allah ya ba mu albarkacin su. Babul abwabi wal galqi lil ka'aba wal masaji. Babi na al abwab, kofofi da rufewa na Ka'aba da sauran masallatai. Wai an yi masallaci ya amar ƙofa ko kar amar, kuma an yi din za a iya kama a kulle ko a buɗe za a bar shi, za a iya buɗewa a bar shi ko za a kulle a bar shi, duka zai kawo magana a cikin insha Allah. Qala Abu Abdullahi wa qala li Abdullahi ibn Muhammadin haddathana Sufyan an ibn Jurayj qala qala li ibn Abi Mulaika, ya ce dan Abi Mulaika ya ce min ya Abdul Maliki laura aita masajid ibn Abbas, tab da kaga masallatan Abdullahi bin Abbas wa abwabaha, da kofofinta. Kaga bai kawo jawabin laudin ba. Abinda Imam al-Bukhari yake nunawa, abwa, kofofin. Kaga tunda ya ce da kaga masallacin Abdullahi bin Abbas da irin kofofin da suke jiki, kenan akwai mamaki ko? Zaka sha mamaki da ganin su, an yi su kyawawa kenan. To wannan shine hujjar Imam al-Bukhari na ko da ya ce babul abwab na yawwa, abun fahimta kofofin da ya kawo abwaba yawwa. Haddathana Abu Nu'man wa Qutaybah qala haddathana Hammad an Ayyub an Nafi'in an Ibn Umar anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qadima Makka. Yace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullah bin Umar wanda almajirin sa Nafi'u ya rawaito, ya ce annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qadima Makka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Makka. Fada'a Usman ibn Talha, sai ya kira Usman dan Talha, fa fataha babu, ya ce buɗe mana ƙofar Ka'aba. Har yanzu mahallin shahid ko? Fa fatahal baba, ya ce buɗe mana ƙofa. Fada kalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba, wa Bilal da sayyidina Bilal, wa Usama ibn Zaid da Usama dan Zaid, Usman ibn Talha da Usman dan Talha suka shiga, summa aglaqal baba, sannan sai kulle ƙofa. Har yanzu muhallin shahid. Yawa, summa aglaqal baba, sannan sai ya rufe ƙofa. Kaga da ya ce babul abwab wal galaq ko, summa aglaqal baba, sannan sai aka rufe ƙofar Ka'aba. Subhanallah. Eh, ya zaka ga abin nan? To yanzu annabi yana ina kenan? Ya subhanallah. A Makka ne kuma a haram, a haramin kuma ga annabi a Makka ɗaya tukuna. Ga annabi ya shigo haram, ga annabi ya ce a buɗe ƙofar Ka'aba. Annabi ya shiga cikin Ka'abar tare da sahabban shi. A ciki akwai sayyidina Bilal, akwai sayyidi Usama bin Zaid, akwai Usman dan Talha. Sannan sai ya ce suma aglaq albaba, a rufe ƙofa. Ya subhanallah. Annabi na ciki da sahabban nan guda uku, ya ce a rufe ƙofa. Aka ja ƙofar Ka'aba aka rufe kirib. Annabi yana ciki. Yanzu ina annabi? Annabi na cikin Ka'aba. Da shi da su sahabbai suna ciki. Ta ina shiga? Ta ƙofa. Ina ƙofar? An rufe. Waye ce a rufe? Annabi ne ya ce a rufe. Waye sai ya ce a buɗe? Ba zancen cewa na zo a buɗe mun in shiga, babu. Biyayya irin ta sahabbai radiyallahu anhu. Annabi na cikin Ka'aba. Kai, Ka'abar kanta ai ta san waye a cikin ta yanzu. Duniyar kanta ta san waye ke cikinta. Sannan Makkan kanta a ranar ta san waye ya shige ta. Haramin kansa ya san waye ya shiga haram yanzu. Sannan Ka'abar kanta ta san yanzu waye a cikinta. Yanzu ne ta amsa sunan haramin. Ko ba mu gane ba? Yanzu ne Ka'abar ta amsa sunan Ka'aba, ga annabi a cikinta. Me yasa aka yi ta da mashiga? Me yasa aka yi ta ɗaki har za a shiga ciki? Ashe duk shigan da za a yi mata ba shiga ba ne. Ran da manzon Allah ya shiga, to a ranar kuma an gama shiga. Shige da fice da annabi ya shiga ya fita, an gama, an ƙare. Sai dai wani abu daban kuma. Rufewa da buɗewa in ya shafi janabin annabi, to an gama. An gama buɗe Ka'aba, an gama rufe Ka'aba, an gama shiga Ka'aba, an gama fita a Ka'aba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace fi summa aglaqal baba, aka kama ƙofa aka kulle. Fala bisa fihi sa'atan, annabi ya zauna wani lokaci a cikin, kamar ka ce awa guda. Sai da aka zama awa guda ciru kif a cikin Ka'aba. Sabai duk suna waje, ana zaman da a ga fitowar annabi. Ka wato in ka suranta abin ne akwai ta'ajjub a ciki. Subhanallah. Falabisa fihi sa'atan summa kharaju, sannan sai suka fito. Qala Ibnu Umar, sai dai Abdullahi dan Umar ya ce fa badartu, sai na yi maza. Ina ya ɗauke ko? Fa badartu, ya ce sai na yi maza, na yi gaggawa. Fasa'altu Bilalan, sai na tambayi Bilalu. Na tambayi Bilalu, ya ce faqala, ya ce mun, na tambaye shi nace annabi yayi sallah a cikin Ka'aba? Faqala, sai dai Bilalu ya ce mun salla fihi, yayi sallah a ciki. Fa qultu, sai nace fi ayyin, a wanne guri yayi sallar? Qala, sai ya ce bainal usduwanataini, a tsakanin tirakun nan guda biyu yayi, tsakanin tiraku guda biyu in ka shiga na gefe kaza, a nan annabi ya sallah. Qala Ibnu Umar, Abdullahi da Umar ya ce fa zahaba alayya, ya ce sai dai sai ya tafi ga bari na an as'alahu kam sallah, ban samu na tambaye shi raka'a nawa ya sallata ba. Yace wannan din shi ya kubuce mu. To amma abin mamaki, ba suna tare da annabi a ciki da sayyidina Bilal da shi Usman dan Talha da Usama bin Zaid ba? To amma ɗaya daga cikin su da aka tambaye shi annabi yayi sallah, sai ya ce wallahi bai ba. A cikin nasu aka ce annabi yayi sallah, ce kai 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 bai ba. Aka ce Bilal ya ce annabi yayi sallah, bai ce ko Ba yadda aka yi annabi ya sallah ce. Wai ana so a nuna maka ne wannan shigar wata irin shiga ce, kuma ana so a ɓoye maka annabin, ka kasa gane annabin. Kamar da ya ce la ya'lamu haqiqati illa Allah, Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi, yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Fahimtar annabi abu ne mai wuyan sha'ani. Gashi sun shiga tare, sun zauna a ciki har an kulle ƙoba, suna fitowa ɗaya aka tambaye ɗaya annabi ya yi sallah, ya ce ya yi. Aka tambaye ɗaya ya ce annabi bai sallah. To ta yaya za ka gane wannan annabi? Ga ya mun ta yadda za ka fahimci wannan annabi. Ya yi sallah raka'a biyu ya sallame. Wani sahabi ya ce ya Rasulallah, rage sallah aka yi ne ko kuma dai mantawa kai? Annabi ya ce ba ɗaya, ban manta ba, ba a rage sallah ba. To ta yaya za a gane annabin nan? La ya'lamu haqiqati illa Allah, Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi, yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi, basharun man rama zalika sabbihi. Kawai fa hu sifatun shabbahatu bismi fa'ili wa laysa bi shibihil Mustafa. Sai ya ce ghayru aini. Wai gane faɗin annabin ma ya ce in ba annabin ne ya gaya maka kansa ba, ba za ka iya gane shi ba. Sallallahu alaihi wasallama. Sai shine zai gaya maka kansa, sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarka annabi. Qala Ibnu Umar fa zahaba alayya ana as'aluhu kam salla. Yace ya tafi gabari na da in tambaye shi nawa annabi ya sallata. Lokaci yayi ko? Ko da saura? Ha? To. Eh? Yansi? Minti ɗaya ne? To sai mu ajiye kenan insha Allah. Sati sai mu ɗaura daga inda muka ajiye, tunda gobe fiqh ne ko? Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe gazawar mu ne. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Muna tawassuli da wannan zama, muna tawassuli da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman da suke wa Annabi, da girman matsayin da Allah ya wa Annabi. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imani.
Tambaya ce wani ne.
Na.
Wai aka ce abin nan zai ba da 30,000. Za a ba shi 30,000 ba shi idan ya bugo shinkafar shi zai ba da buhu ɗaya. Eh, kawai ita ce tambaya.
To, wata tambaya ce yanzu aka turo ta. Mutum ne za a bashi bashin ₦30,000. In aka bashi bashin ₦30,000, ya yi kadada. In ya bugo shinkafa zai kawo shinkafa buhu ɗaya. Haka ne tambayar? Shinkafa ce za a bashi bashin 30,000. In ya karɓa, ɗan da ya bugo shinkafa kuma zai kawo masa shinkafa buhu ɗaya. A shinkafa ce a matsayin 30,000 ɗin. Ko? Shi kawai yana zaune ya ba da 30,000. In an bugi shinkafa a kamar shinkafa buhu ɗaya. Wannan banda ba abin da shari'a ce magana akan akwai rena hankali ma. Ai akwai rena hankali. To da farko dai shawarar da zan ba wa shi mai karɓa, in ya karɓi 30,000 ɗin, ya je uzurinsa randa ya buga shinkafarsa, in ya sayar ya ɗauko 30,000 ɗinsa kawai ya kawo. Mu mai ci wannan ai. Ya bugi shinkafar, in ya buga ya kawo dubunsa 30 ya danƙa maka. In ya ce ya haka, ya ce i ba shinkafa muka yi da kai ba, ka ce ni ba shinkafa muka yi da kai ba. Ya za ka ce ba ya to shinkafa ka ba? Da zan ka ba shinkafa? Kuɗi ka ba, kuma kuɗi na kawo maka, haka annabi ya ce. Yadda aka ba da kuɗi a kawo kuɗi. Yawwa, yadan biyadin. Hannu da hannu ga shi na kawo maka shi, amma yaushe za ka ce min ka ban 30,000 kawai? Eh, ana yi, shi yasa nake wannan maganar. Ana yi. Kuma shi kenan abin shinkafa a kawo maka, da kuma ka je ka sai da ta 50,000. Ya za ka yi da wannan ribar? Wannan riba ce. Wannan riba ce, mutum ya cire ba. Ƙofofin riba kuma sun kai 70 da wani abu, ji Abdullahi bin Abbas. Ya ce ƙarama daga cikin ƙofofin riban, saboda manya-manyan ƙofofi ne na zunubi. Ƙarama ƙanƙanwa daga ciki Alhakin kamar mutum ya auri gyatumarsa. Ƙarama daga cikin 73, kamar mutum ya auri mahaifiyarsa kuma ya kwanta da ita. Alhakin da za a rubuta mana. Amma mutane saboda kuɗi sun ruɗe, ba su damu ba ma. Ba su damu ba kawai sai ga ana ta cin riba ba a damu ba. A karɓi kuɗin mutane wai 30,000, kuma shi kenan ran biya kuma mutum ya ƙaro ya kawo maka. Ko a ce ga kuɗi 100,000, amma ran da za ka biya ka zo da 110,000. Ko za a baka miliyan 1, ran da za a kawo ka kawo 1,100,000. Duka ana yi. Mutum a zahiri zai gama ya ce mu kuɗinmu na kasuwa ne, in ka yarda ga kuɗi. Eh, ko kuma a ce ma ga tumatiri a cikin shago, ko akwai tattasai. A je a tambayo akwai hatsi, akwai dawa. In ana sai da shi dubu yanzu misali 50 ko 70, sai a ce in ka ɗauka 100 100 to. An linka ma fa. Sai a ce in ka ɗauka 100 100 shikenan. Na? Eh. Eh. Ba a so a yi mana. Eh, tawakkal ala rahmani in kunta aqila. Eh, wa ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri. Kar ya je tambaya. Wa kaifa takaful faqra wallahu raziqun. Wa qad yarzuqul atyara fil bahri wa qad yarzuqul atyara wal huta fil bahri. Kar ka je ka tambaya wacce larura ce, kar ka fake da ad-daruratu tubihul mahzurat. A'a, manta da shi, kar ka je ka karɓa, ƙyale shi kawai. In ya ga dama ya baka bashi kawai, ku je ku yi maganar bashi. Eh, bashi kuma har aya ce sukutum da ita a cikin Alkur'ani, tadayantum ko? To, jiya ma mun ji a cikin karatunmu na jiya. Sayyidi Ka'ab ya ba wani sahabi bashi. Suka zo masallaci ya tambaye shi, ya ce, "Bashi na." Suka ɗaga murya, Annabi ya jiyo. Ya ce, "Yafe masa rabi ya baka rabi. Yafe masa rabi ya baka rabi." Ya yafe masa rabi, shi kuma ya ɗauko rabin ya bashi. Ba an ga shi kenan ba? Wannan shine bashi na fi sabilillah. Amma ba inda sahabbai suka yi irin wannan, su ce kawo kuɗi ga bashin dinare kaza ko dirhami kaza, dabinanka da zaka yanko ka kawo mana buhu kaza. Ba inda sahabbai suka yi wannan zalunci. Wannan zalunci ne ƙarara. Ya zama dodorudo da han rena hankali. Wannan rena addini ne. Mutum musulmi ya ringa irin wannan bai dace ba a musulunci. Ya kamata mu sani duniyar nan nawa take ne, me za ka samu a cikinta? In ka samu ka tara, me za ka yi da shi? Kana mutuwa fa shikenan, an ƙare. Mafi yawa masu yin irin wannan ɗin kuma suna da halin da za su taimaka ma, ba wai su ba da bashi ba ma. Amma gaba a yi kawai, an fi so a yi ta cuta, a yi ta zalunci, a tara kuɗi da zalunci, wanda ana cewa halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Abdurrahman bin Auf yana cikin asharatul mubashirin bil janna, sahabin Annabi ne, yana cikin 10 da Annabi ba su aljanna tun suna raye. Annabi ya ce masa, "Kai ma kana cikin 10 da na ba aljanna," Abdurrahman bin Auf. Amma wata rana a Madina bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce har yanzu ba a yi mai kuɗinsa a duniya ba. Har yanzu kaf duniya ta musulunci da ta kafirai ba wanda ya kuɗi irin na Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sahabi ne kuma ta halas, kwabo ɗaya in ya ci ya san cewa daga ina take kuma ina za ta je. Ba za a tuhume shi da haramci ba, ko cin riba, ko cin haramun, babu. Wata ran Sayyida Aisha sai ta hango ƙura a bayan Madina. Ƙura na tashi, ta ce, "Wannan fa?" Aka ce, "Dukiyar Abdurrahman bin Auf ce za ta shigo Madina." Ya ta ce, "Allahu akbar. Wata ran ku na ji Annabi ya ce sai bayan sahabbai sun shiga aljanna da shekara 500 zai shiga aljanna." Eh, haka ma da rarrafe zai samu ya shiga. Sai aka gaya wa Abdurrahman bin Auf, aka ce ga abin da Ummul Mu'minin Sayyida Aisha ta ce. Ya ce, "Haka ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To wannan dukiyar da ta shigo da raƙuman da dukiyar da bayin da suke kai gaba ɗaya rankace kaf na ba da su fi sabilillah." Ya ce, "Na ba da su fi sabilillah. Kowa ya kama, duk wanda ya kama rabansa na raba fi sabilillah, na saboda Allah da Annabi shi."
Ya ce ko zan samu sauƙin wancan matsalar da Annabi ya faɗa. Saboda haka ‘yan uwa, mu mai da hankali. A taƙaice dai wannan ɗin haramun ne, Musulunci bai yarda da shi ba. Ya baka bashi, in ya baka bashi ku yi a rubuce, ka ban bashin 30,000, to a yi a rubuce, ya kuma sai ka auna ka ga lokacin da za ka ɗauka ɗin nan, a lokacin ka buga shinkafa taka, za ka samu sayarwa ka kawo masa kuɗinsa. In aka rubuta shi kenan, lokacin da aka yi sai ka sai da shinkafar ka kawo masa kuɗinsa ka bashi. In ma kana da kuɗin da ba sai ka sai da amfaninka ba, sai ka kawo ka danƙa mara, ga kuɗinka 30,000. In ya ka shi ma ya samu lada, kai ma ka samu lada. Amma matuƙar ya baka 30,000, ka kawo masa kayan 50,000, wannan 20 da ya ɗaura ma a kai riba ce. Ga kuma ƙofofin zunubin nan da muka faɗa wanda hadisi ne na Abdullahi bin Abbas ya tabbatar. Saboda haka zaɓi ya rage ga mutum. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah. Na. Na.
Na takarda. Wasu za su ba da tsohon kuɗi. Sai a ba su sabo. Ba na ɗan ƙari.
Na. Tsohon kuɗi.
Mutum ya ba da
A ba su sabo fil kenan?
Ya ba da 2,000.
Haka ne? Haka ne? Haka ne ba? Tambaye taka hakan ne? Na ce yadda yake faɗan haka ne tambaye taka? Ma'ana sabo fil-fil ba? Misali idan yawa in kana son bandar ɗaya na naira 100-100 sabi, kaga bandar ɗayan 10,000 ne ai, yan ɗari ɗari 10,000 ne, kai kuma sai ka ba da 11,000 ko? Eh, a baka wannan sabi filfil ɗin, shi ma wannan riba ne, ba a so. Mun gane ai. Sai dai in kamar misali a nan garin ba ku da wannan sabon, kuma wannan sabon akwai buƙatar a same shi, sai wani ce to ni ka ban kuɗin wahala ta mana in je in nemo maka shi, ka ba shi kuɗin mota da kuɗin wahalarsa, ya je don kawai nemo maka canjin wannan kuɗin. Shi kuma in ya je wannan sabon ya san inda ya je, inda zai je ya samo wannan sabon ba tare da an ɗaura wannan ɗaurin a kai ba, ya kawo maka ka sallame shi, wannan babu laifi. Amma kawai dannawa sabo ne, in ɗaura 1,000 a kai ko 2,000 in baka in karɓa alhali irinsu ɗaya, wannan an samu ƙari, ribar fadli za ta shiga a ciki, ba a buƙatar ta. Ina fata mun gane. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Istighfari 11, salatu annabi 11. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه.